An kama wasu yara a kasuwa, ana zuwa ana sayan kaya. Mai arziki ne, babban mutum. Satar da za a yi masa ba karamar sata ce za ta girgiza shi ba ko ya gane. Idan aka zo sayan kaya na naira miliyan 2, sai su ba wa mai kayan kayan naira miliyan 3 ko da rabi. Sai sun loda masa, sai ce, "Alhaji, an ɗan samu kuskure, miliyan 2 ka bayar, amma an loda ma kayan miliyan 3, ka ba da 750 ka riƙe sauran." Wannan kulle-kulle ne na yaran shago. Sun yadda su yi wa mai gidan asarar naira 750,000 ko 800, su su karɓi 700 ɗin su riƙe. A rasidi an rubuta an ɗau kayan naira miliyan 2 a sto. An hada baki da shi kansa mai cire kayan sto ɗin ya rattaba hannu. Haka aka ɗauki lokuta, shekaru ana yi. Akwai mai arzikinsa, ƙarfin arzikin da yake da shi, wallahi tala ba ku isa karya shi ba. Duk abin da za ku ci sai dai ku gama ci, wallahi ba zai kare ba. Akwai mai ƙaramin arzikin da in an taba zai gane saboda ƙarancin arzikin da jarin. Haka suka ɗauki lokaci mai tsawo suna yi. Su a ganin su wayo suke yi, ba tausayi, ba jin ƙai. Idan mutum jami'in gwamnati ne, sai Allah ya jarrabe shi da zuciya ƙeƙasasshiya ta rashin tausayin da jin ƙayin na ƙasa. Mutum ya ta satar kuɗi, ya ta satar kuɗi, ya ta satar kuɗi, amma bai tanadi kwanakin da zai ci kuɗin ba.